Cikin labaran za a ji cewa gwamnatin jihar Kaduna ta saki jerin bayanan fasinjoji 300 kenan da 98 da suka yi sayi tikitin shiga jirgin ƙasa nan da aka kai wa hari. Ministan sufuri ya ce dama ya yi gargaɗi akan fuskantar asarar rayuka kafin harin da aka kai wa jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja. Gwamna Buni ya miƙa ragamar shugabancin jam'iyyar APC ga Sanata Adamu. A ƙetare kuwa za a ji cewa ƙasar Rasha ta ce babu wani fatan samun ci gaba a tattaunawar sulhu da suke yi da ƙasar Ukraine. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa wannan rana ta Laraba 27 ga watan Sha'ban shekara ta 1443 bayan hijira, daidai da 30 ga watan Maris na shekarar 2022 meladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Khadija Nasir. Gwamnatin jihar Kaduna ta saki jerin bayanan fasinjojin da ke cikin jirgin ƙasan nan da 'yan ta'adda suka kai wa hari a lokacin da yake kan hanyarsa daga Abuja zuwa Kaduna a ranar Litinin. Hakan dai na kunshe ne ta cikin wata sanarwa da kwamishinan tsaro da kula da al'amuran cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya fitar a yau. Ya ce jerin bayanan sun nuna cewa mutane 398 ne suka sayi tikitin jirgin. Sai dai kuma mutane 362 ne aka tabbatar sun shiga cikin jirgin. Hakan dai na zuwa ne a yayin da adadin rahotannin da ke cewa mutane 900 ne suka shiga jirgin a ranar Litinin suka bambanta. A cewar Aruwan, bayanan sun kuma shaida cewa an gano gawarwakin mutane guda takwas, yayin da mutane 26 da suka ji raunuka. Sai kuma lokacin da wasu daga cikin fasinjojin suka yi batan dabo, inda ake ci gaba da aiki domin ganin an ceto su. A yau ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman majalisar zartaswa ta tarayya, inda suka yi tsit na minti ɗaya domin jimamin waɗanda harin 'yan ta'adda ya ritsa da su a jirgin ƙasa da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna a ranar Litinin. Hakan dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar ya umarci sojoji da jami'an tsaro da su bi sahun 'yan ta'addan, tare da kuɓutar da dukkan fasinjojin da aka yi garkuwa da su da kuma gurfanar da 'yan ta'addan domin hukunta su. Taron na mako-mako da ake gudanarwa ta kafar allon gani gaka ƙarƙashin jagorancin shugaba Buhari an fara shi ne a daidai ƙarfe 10 na safiyar yau, wanda ya samu halartar sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, inda kuma ya yi kira da a yi tsit na minti ɗaya domin martaba waɗanda abin ya shafa. Ministan sufuri Rotimi Amaechi ya mayar da martani kan harin da 'yan tada kayar baya suka kai wa jirgin ƙasan nan da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna, inda ya ce dama ya yi gargaɗin cewa za a samu asarar rayuka. Amaechi ya shaida hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan ya ziyarci wurin da abin ya faru. Ya ce za a iya kaucewa aukuwar wannan da aka yi asarar su yayin harin da aka kai wa jirgin da ke kan hanyar sata zuwa Kaduna, daga Kaduna kenan zuwa Abuja. Ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta ƙalubalanci harin da aka kai na jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, ta ce akwai ayar tambaya kan yawan har-hare da ake kaiwa da kuma yadda ake gudanar da shugabanci. Gwamnonin sun bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da suka fitar a yau, inda suka bayyana hare-haren a matsayin mummunan farmaki. Kazalika sun bayyana ta'aziyar su ga 'yan Najeriya da kuma gwamnatin jihar tare da al'ummar jihar ta Kaduna. Haka kuma sun yi kira ga hukumomin tsaron ƙasar nan da su ƙara zage damtse wajen tseratar da waɗanda harin ya shafa. Har ila yau dai wata ƙungiyar Arewa mai rajin samar da zaman lafiya, NAP, ta yi kira ga manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan da su yi murabus ko kuma a sallame su a sakamakon gazawarsu wajen daƙile matsalolin tsaro da ake samu a ƙasar nan. Ƙungiyar ta cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta, Ambasada Khalifa Shaibu, ya ce harin da aka kai wa jirgin ƙasan a jihar Kaduna a baya-bayan nan tare da yin garkuwa da mutane da ya nuna cewa ya kamata hafsoshin tsaron su sauka daga kan mukamansu.
Ƙungiyar ta kuma yi kira da sallame hafsoshin tsaron tare da gudanar da bincike a kansu da ma sauran jami'an leƙen asiri a sakamakon rashin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Kazalika ƙungiyar ta NAP ta ƙara da cewa rashin managartattun tsare-tsare daga ɓangaren babban hafsan tsaron ƙasa da ma ɓangaren leƙen asiri shine ya kawo ci baya a ɓangaren tsaron ƙasa, wanda ya yi sanadiyar halaka 'yan Najeriya da dama. A ɓangaren siyasa kuwa, shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC na ƙasa, Gwamna Mai Mala Buni, ya miƙa ragamar tafiyar da jam'iyyar a hukumance ga sabon kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa da aka zaɓa. Da yake magana yayin miƙa ragamar tafiyar da shugabancin a yau Laraba, wanda aka gudanar a sakatariyar jam'iyyar na ƙasa, Gwamna Mai Mala Buni ya ce akwai tarin ayyuka a gaban jam'iyyar gabanin babban zaɓen shekarar 2023 da ke ci gaba da karatowa. Da yake jawabi a madadin kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa, sabon shugaban jam'iyyar, Sanata Abdullahi Adamu, ya ba da tabbacin cewa sabon shugabancin zai yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin tarayya domin magance kalubalen da ƙasar nan take fuskanta, a daidai lokacin da ya buƙaci mambobin kwamitin da su mara masa baya, wanda a cewarsa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai amince da gazawar jam'iyyar a shekarar 2023 ba. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ya tsawaita lokacin siyar da fam ɗin neman mukamin jam'iyyar wanda ya sauya tun da fari, wanda ya sanya kenan tun da fari a ranar 1 ga watan Afrilu na wannan shekarar zuwa ranar 8 ga watan Afrilu. Sakataren tsare-tsare na jam'iyyar, Umar Bature, shine ya bada wannan sanarwar a yau. Jam'iyyar ta ce an sanya ranar 10 ga watan Afrilu domin cike fam ɗin da kuma dawo da shi domin ba da damar tantance 'yan majalisar jiha da na tarayya. Yayin da za a tantance masu neman tsayawa takarar 'yan majalisar jihohi da na tarayya a ranar 12 zuwa 14 ga watan Afrilu na wannan shekarar. Wani sabon sumame da aka kaddamar kan yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan ya yi sanadiyar kama wani kasin gurman mai fataucin ƙwayoyi tare da wasu mutane shida a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Murtala Muhammad da ke Legas. Kakakin hukumar hana share fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA, Femi Babafemi, shi ne ya bayyana haka a yau, yana mai cewa an kama wani ƙwararren mai safarar sinadarin methamphetamine tare da wani lauya a birnin Owerri da kuma garin Ado Ekiti. Kazalika Baba Femi ya ce a samaman da suka kai a filin jirgin a ranar 15 ga watan Maris ɗin nan, jami'an ta haɗin gwiwa da na hukumar hana fasa ƙauri da ma'aikatan filin jirgin sun gano ƙwayar tramadol har guda 1,584,000. Kazalika ya ce cikin kayayyakin da aka ƙwace sun haɗa da sinki 17 na ƙwayar tramadol kamfanin Tama mai nauyin kilogram 669 da kuma sinki 5 na ƙwayar na kamfanin Roya mai ɗauke da nauyin kilogram 217. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran laifuka a ICPC ta gargaɗi 'yan majalisa da 'yan kwangila a jihar Kano kan aiwatar da ayyukan mazaɓu na mazaɓu kenan. Kwamishinan hukumar ICPC na jihar Kano, Ibrahim Garba, shi ne ya yi wannan gargaɗi a wani taron masu ruwa da tsaki da aka yi da 'yan majalisar mazaɓar Kano ta Tsakiya. Ya nuna rashin jin daɗin sa da yadda cin hanci da rashawa ya mamaye ayyukan mazaɓu a jihar Kano. Kagara ya kuma ya ƙara Ibrahim Garba ya kuma jaddada cewa hakan ya saba wa muradai 16 masu ɗorewa da ke samar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma domin samun ci gaba mai ɗorewa. Shi ma da yake nasa jawabin, shugaban hukumar korafe-korafen jama'a da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar, Barista Mahmud Balarabe, wanda Usman Umar Muhammad ya wakilta, ya buƙaci 'yan mazaɓar da su miƙa kokansu kan halin da suke ciki ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa domin ɗaukar matakin gaggawa.
Ku Kuma da ya zo ya kawo wannan aikin bai gaya al'umma ba, daga shi kawai sai dan kwangila kawai suka zo suka yi abin su. So dole al'umma ba za su ga cewa ai nasu bane. So babu wani wanda zai sa ido ko kuma ya kare wannan kuɗin nasu. Wannan harka na shi aikin mazaɓu na al'umma ne. Tun daga lokacin da za a kawo aikin a tuntuɓe mu a ga cewa abin da muke so shi aka kawo mana.
Wakilinmu Victor Christopher ya rawaito mana cewa jami'ar tuntuɓa da wayar da kan jama'a a cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kan 'yan ƙasa CHRICED Zuwaira Umar ita ce ta koka cewa ana gudanar da ayyukan mazaɓu a jihar ba tare da tuntuɓar al'ummar mazaɓar ba. Shugaban kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilai kan kuɗaɗen da babu masu haƙƙin mallaka a bankunan kasuwanci, Ume Idem, ya koka da halin da ƙasar nan ke ciki, inda ake fita neman rancen kuɗi domin gudanar da kasafin kuɗi a yayin da ake da sama da naira triliyan 1 bankunan da babu masu haƙƙin mallakar su. Yayin zaman majalisar na yau Abuja, Idem ya ce kwamitin ya bankaɗo wasu kuɗaɗe sama da naira biliyan 300 da babu masu haƙƙin mallakar su a bankuna. A cewar sa, adadin ya nuna kaɗan daga cikin kuɗaɗen da babu masu haƙƙin mallakar su a bankunan kasuwanci. Ya bayyana kuɗaɗen a matsayin waɗanda ke cikin wato waɗanda suka samu ta hanyar samun matsalar hada-hadar kuɗi da hukumomin gwamnati da bankuna suka yi. Ya ce kwamitin na ci gaba da binciken takardu da rahotanni da bankuna da hukumomin gwamnati suka aika masa. Ya ƙara da cewa hakan zai taimaka wa kwamitin wajen kwato wasu kuɗaɗe. A nan kuma Bankin Duniya ya ce adadin 'yan Najeriya masu fama da talauci ya kai kimanin mutane miliyan 95.1 a shekarar 2022. Bankin ya bayyana hakan ne kan wani rahoto da ya fitar mai taken samar da gobe mai kyau ga duk ɗan Najeriya a shekarar 2022 tare da yakar talauci. Rahoton ya bayyana yadda annobar COVID-19 ta haddasa talauci a ƙasar nan, tare da jefa 'yan Najeriya sama da miliyan 5 cikin talauci zuwa wannan shekarar. La'akari da ma'aunin tattalin arzikin ƙasa ga yadda ɓangarori suka kasance a shekarar 2022. Bankin ya ce mafi yawa talakawan da ake da su magidanta ne, waɗanda kafin annobar corona suna da wadata, sai dai yanzu sun fada cikin talauci. To a ɓangaren shari'a kuwa, kotun majistare mai lamba 12 da ke zamanta a gidan Murtala ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Jibrin ta aiki da Abdulsalam Suleiman Babangida zuwa gidan gyaran hali bisa zargin laifin kisan kanwar mahaifiyarsa Rukayya Jamilu a unguwar Ɗanbare da ke karamar hukumar Kumbotso, tare da raunata yaranta guda biyu, Anwar da Amina. Abdulsalam, wanda rundunar 'yan sanda ta gurfanar da shi bayan sakamakon zargin haɗa kai da wajen aikata laifi da kisan ganganci da kuma fashi da makami. Wakilin mu Bashir Faruk Jiramin iya ya rawaito cewa kotu ta aika Abdulsalam zuwa gidan yari, kuma an ɗage sauraron karar zuwa ranar 6 ga watan gobe na Afrilu. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 12 ga watan Fabrairu Abdulsalam ya buga wa Rukayya da yaranta guda biyu ta ɓarya a lokacin da ya fahimci cewa ta gane shi bayan ta ɗauki wayoyi uku ya sayar da wanda ya sayar akan kuɗi naira 14,000. To nan kuma mai shari'a Halima S. Muhammad ta babbar kotun jihar Gombe wadda ke zamanta a birnin jihar ta yankewa wani tsohon shugaban makarantar sakandare Bello Muhammad Abubakar mai shekaru 67 a duniya hukuncin zaman gidan kaso na shekara 2 bayan gudanar da almundahana ga wasu haramtattun cibiyoyi. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC ita ce ta gurfanar da shi tare da gabatar da wasu tuhume-tuhume ga kotun, inda ake zargin sa da bada gurbin karatu ba bisa ka'ida ba, inda kuma ya karɓi kuɗaɗe kimanin 3,884,200 domin bada guraben karatu a manyan makarantu. Hukumar ta kara da shaidawa kotun yadda Abubakar yake amfani da makarantun uku ta haramtacciyar hanya, waɗanda suka hada da makarantar fasaha ta Goni Muktar da kwalejin ilimi ta Goni Muktar tare da cibiyar harsuna ta Goni Muktar daga shekarar 2009 zuwa shekarar 2015. Yayin yanke hukuncin, mai shari'a Halima ta ba da umarnin rufe haramtattun cibiyoyin baki ɗayansu.
Watanni 4 bayan afkuwar hatsarin jirgin ruwan Bagwai da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 41, gwamnatin jihar Kano ta samar da jirgin ruwa na zamani ga al'ummar Bagwai da garin Badau. Shugaban karamar hukumar Bagwai, Inuwa Zangina Dangana, shine ya tabbatar da hakan jim kaɗan bayan karɓar jirgin. Ya ce za a yi amfani da jirgin ruwan na zamani wajen jigilar fasinjoji a dam ɗin Watari da ke Bagwai. A cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na karamar hukumar Bagwai, Tasiu Jibo ya Dawanau, ya aiko wa Arewa Rediyo, Zangina ya ce matakin zai tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. A cewar sa, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai kaddamar da jirgin ruwan na zamani domin amfanin jama'a a madatsar ruwan Watari da ke Bagwai. Sanarwar ta ce kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya Murtala Sule Garo, wanda daraktan duba aiki Alhaji Salisu Dan Azumi ya wakilta, ya shawarci al'umma da su yi amfani da jirgin yadda ya kamata. Wata gobara ta ƙone kimanin shagunan wucin gadi guda 11 na wucin gadi da ke kusa da sakatariyar karamar hukumar Fagge a nan Kano. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta bayyana cewa gobarar ta tashi da ƙarfe 8:20 na safiyar ranar Talata, inda ta ƙone shaguna 11 da ake amfani da su wajen sayar da magungunan gargajiya da sauran kayayyaki. Kakakin hukumar kashe gobara Saminu Yusuf Abdullahi ya kuma bayyana cewa jami'an hukumar da ke kasuwar Abubakar Rimi a Sabon Gari sun kai ɗauki bayan sun samu kiran gaggawa daga rundunar 'yan sandan Fage, kuma sun shawo kan al'amarin inda suka hana ta yaɗuwa zuwa makwabtan gine-gine na sakatariyar karamar hukumar Fagge. Yayin da yake yaba wa mutanen Sabon Gari da jami'an bada agaji na sakatariyar Audu Bako bisa ƙoƙarin da suka yi, ya kuma alakanta musabbabin faruwar al'amarin da matsalar wutar lantarki. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amarin yau da kullun na mita 93.1 Arewa Rediyo. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi akan labaran da muke kawowa a dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. Karfe 6:18 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Jami'an tsaro a ƙasar Sudan sun jefa wa fusatattun masu shagunan wucin gadi na kan titi hayaki mai sa hawaye don tarwatsa su daga kan titin Khartoum wanda zai kai ka babbar tashar jigilar fasinjoji da ke babban birnin wanda aka fi sani da Jackson Station. A yau ne dai kafafen yada labarai na ƙasar suka ba da rahoton cewa fusatattun masu shagunan kan titin sun gudanar da zanga-zanga ne a sakamakon lalata musu tare da sace kayayyakin da ke shagunan su da jami'an tsaro suka yi bayan an ba da umarnin na cire su daga kan hanyoyin. Har yanzu dai ba a saki wata sanarwa a hukumance ba, sai dai kuma wasu 'yan fafutukar kare haƙƙin 'yan adam sun wallafa bidiyon shagunan da aka lalata. Cire shagunan wucin gadin na kan titin da aka yi yana daga wani ɓangare na gangami da mahukuntan birnin Khartoum ke yi na sake fasalta birnin. A sauran sassan duniya kuwa, fadar Kremlin ta yi watsi da fatan samun ci gaba bayan tattaunawar da wakilan Rasha da na Ukraine suka yi a Istanbul a jiya. Mai magana da yawun fadar gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce babu wani abu mai ban sha'awa da aka faɗa ko kuma wani ci gaba da aka samu a tattaunawar. Rasha ta ce za ta janye dakarunta daga Kiev da kuma wani gari a baya. Chernihiv, babban mai shiga tsakani na ƙasar, ya ce matsayar Crimea da yankin Donbass ba ta canja ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Masu fitan kayayyaki da ke aiki a ɓangarorin ruwa na ƙasar nan sun yi barazanar shiga wani sabon yajin aiki idan hukumar kwastam ta gaza sabanta jadawalin farashin fitan motoci da ake shigowa da su daga waje.
A cewar jami'an, jadawalin farashin da hukumar ta kwastam ta tsara na biyan harajin motocin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje ya tsufa kuma kuɗin sun yi yawa. Wannan na zuwa ne makonni 3 bayan hukumar kwastam ta dakatar da tsarin lambobin tantance motoci da ake shigowa da suna tsawon wata ɗaya. A wata tattaunawa ta musamman da shugaban majalisar gudanarwar hukumar kwastam ta ƙasa Abayomi Duyile ya reshen Tin Can Island ya fitar, masu fitan sun ce duk da cewa kwastam ta koma tsarin aiki da takarda kamar yadda aka saba domin tantance kayayyakin fito, amma har yanzu akwai kashi 40 cikin 100 sama da yanayin da kasuwa take a yanzu.
Ga labaran nishadantarwa.
Jarumar masana'antar Kannywood Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso, ta yi wa ɗan wasan Super Eagles Abdullahi Shehu danniyar ƙirji akan rashin nasarar da ƙungiyar ta yi a wasan samun gurbin buga gasar cin kofin duniya da ta fafata da ƙasar Ghana a jiya Talata. Daso ta bayyana hakan ne a shafinta na Instagram ta hanyar wallafa hoton ɗan wasan, inda ta kuma ƙara da cewa ya yi haƙuri, akwai gaba, kuma duk wani jinkiri alkhairi ne.
Za ku saurari labarin wasanni.
A yayin da ake ci gaba da yada jita-jitan mutuwar wani ɗan ƙasar Zambia wanda ya kasance jami'in hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta bayyana yadda al'amarin ya faru. Hukumar ƙwallon ƙafar ta Najeriya ta bayyana cewa jami'in hukumar CAF Joseph Kabungo ya mutu ne a sakamakon bugawar zuciya a daren jiya Talata. Jami'in lafiyan ɗan ƙasar Zambia da ke duba 'yan wasa a yayin wasan samun gurbin buga gasar cin kofin duniya wanda aka yi tsakanin Najeriya da ƙasar Ghana ya mutu ne jim kaɗan bayan an tashi wasa a filin wasa na MKO Abiola da ke birnin tarayya Abuja. A yau ne hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta ce an samu Dr. Kabungo na numfashi da ƙyar a kusa da ɗakin canjin kaya na tawagar 'yan wasan ƙasar Ghana, inda kuma ba tare da ɓata lokaci ba aka garzaya da shi asibiti, yayin da aka tabbatar da mutuwarsa jim kaɗan bayan isar su asibitin. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban wasu sabbin labarin na wasanni.
Ƙasar Saudiya na ɗaya daga cikin guraren da ake tattaunawa za a sake dambatawa tsakanin ɗan wasan damben ajin ƙarshe ɗan asalin ƙasa Najeriya Anthony Joshua da kuma ɗan wasan ƙasar Ukraine Alexander Usyk. A watan Satumba shekarar 2021 ne dai aka yi karawa farko, yayin da ɗan wasa Alexander Usyk ya lallasa ɗan wasa Anthony Joshua kuma ya ƙwace kambinsa na WBA, WBO har da IBF, inda nan take ɗan wasa Anthony Joshua ya nemi da sale musu sake karawa. Sai dai daga bisani ɗan wasa Alexander Usyk ya koma ƙasarsa ta Ukraine domin taimaka mata wajen kare kanta daga harin da ƙasar Rasha take kai mata. Amma dai yanzu tuni tattaunawa ta yi nisa tsakanin tawagar ɗan wasa Alexander Usyk da kuma ɗan wasa Anthony Joshua har da tawagar inda za su dambata a ƙasar ta Saudiya, inda ake sa ran 'yan wasan guda biyu za su kecare ne a watan Yunin da za mu shiga nan gaba a cikin wannan shekara. A hannu guda kuma ɗan wasa Victor Osimhen, ɗan asalin ƙasa Najeriya da ke murza leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, bayan rashin nasarar zuwa gasar cin kofin duniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta a hannun ƙasar Ghana. An bayyana ɗan wasa a matsayin gwarzon ɗan wasan watan nan na Maris da muke ciki a gasar Serie A, inda ɗan wasan ya jefa kwallaye huɗu a cikin wasa uku da ya buga a gasar ta Serie A wa kungiyarsa ta Napoli. Dan wasan mai shekaru 23 yanzu dai aka ya jefa kwallaye 15 cikin wasanni 25 da ya buga a wannan kakar wasannin. A hannu guda kuma 'yar wasa Naomi Osaka, 'yar asalin ƙasar Poland, a fagen ƙwallon tennis ta samu nasarar tsallakawa wasan dab da na ƙarshe a gasar Miami Open da ake karawa, bayan da ta doke 'yar wasa Daniela Collins, 'yar asalin ƙasar Amurka, da ci 6-2 da kuma ci 6-1. Yanzu dai aka 'yar wasan za ta kara da 'yar wasa Belinda Bencic a zagayen gaba domin samun 'yar wasan da za ta buga wasan ƙarshe a gasar ta Miami Open. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen masana yanayin da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Rogo da ke Kano da kuma Toro a can jihar Bauchi, sai Makuri da ke jihar Benue da Dutse a jihar Jigawa, dukkaninsu za su kasance cikin yanayin rana akan ma'aunin Celsius 34 zuwa 36. Yanayi a Oka a can jihar Anambra da kuma Port Harcourt da ke jihar Rivers, sai kuma birnin Badan na jihar Oyo, su ma dukkaninsu za su kasance cikin yanayin ɗumi da rana akan ma'aunin Celsius 29 zuwa 34. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Windhoek da ke ƙasar Namibia zai kasance cikin yanayin rana akan ma'aunin Celsius 24, sai Pretoria na ƙasar Afirka ta Kudu za ta kasance cikin yanayin rana akan ma'aunin Celsius 26.
Haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetaren, amma kafin mai sallama ga maimaicin muhimman kanun su. An ji cewa gwamnatin jihar Kaduna ta saki jerin bayanan fasinjoji 388 da suka sayi tikitin shiga jirgin ƙasan da aka kaiwa hari. Ministan sufuri ya ce dama ya yi gargaɗi akan fuskantar asarar rayuka kafin harin da aka kai wa jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja. Gwamna Buni ya miƙa ragamar shugabancin jam'iyyar APC ga Sanata Adamu. A ƙetare kuwa an ji cewa ƙasar Rasha ta ce babu wani fatan samun ci gaba a tattaunawar sulhu da suke yi da ƙasar Ukraine. Karin maganar mu a yau cewa yake masu abin da rana suke ci, wai kura ta ga akuya na.